Kana wa'annan waƙoƙin, haƙiƙa ni kaina kana tuna man irin rayuwar baya da aka yi ta Lumana da kwanciyar hankali.
To wannan kenan. In kuma ta yanda suke na ƙarshe ƙarshe ne, kaga akwai lokacin da Adamu fim ɗinsa wanda gaskiya daga shi ne ina jin kusan fina-finai ma na wannan wanda ake yin ake sayar da su a CD. Wallahi ina jin daga irin wa'annan fina-finai suna na ƙarshe ƙarshe da aka daina yin fim a cikin a sayar da shi a CD a kasuwa, sai dai a yi shi sai dai ka gan shi akan YouTube ana yin series.
Wato shine na ƙarshe.
Wannan waƙar, kaga yanzu waƙar ta fim ɗin ciwon so ba shi da magani inda ya sake baba min duba ba. Oh, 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 Ciwon zuciya da so da yake gurin kwana, baby taimaka mini ki fitar da ni rana.
Allah ya ƙara basira.
Saboda Annabi.
Allah ya ƙara basira.
Wannan a ƙarshe liƙi zaka min kenan.
Wato sai kuma ka ji iko Allah da na shafa sai na
Ba a kara dan kai ne, amma yanzu dai kai zan baka kai kuɗin mota.
Eh, saboda ka ganni a haka.
Ai
amma ka ƙara ma mai kuɗi kuɗi ba komai ba ne. Ga a baka kuɗi, a ba mai kuɗi kuɗi.
Ai na san idan ka liƙa ma yanzu idan ka gama liƙi yanzu wannan ka ji ka shauƙi ya kama ka.
Shauƙi ya kama ni.
Kana gama min liƙi yanzu in zaka tafi sai ka ce min wallahi Allah ka kuɗin mashin ne. Ka kuɗin da kake so da su ke.
Da karma.
Shi yasa na faɗa ma tun mutane su ji.
Eh, to ni kuma zuciya ta sai take kawo min cewa za ka san dai a kara ɗa talaka ne ba yan dubu dubu zai
Wani talaka? Ai ni ma talakan ne ba gani ba, ai ni ka gani a inda nake da arziki Yawwa.
na. Ai arzikin kenan. To kuma wannan arzikin ai shine arziki.
Wannan shi Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ne. Allah ƙara kusanci. Sidi Sharifai sallallahu alaihi wasallam. Alhaji Sadi Sidi Sharifai. Da muka kwararo muna dab da rufewa. Akwai wani baiwa da Allah ya ma again wanda za mu iya cewa ta ɓangaren mai gidanmu Alhaji Rabilu Musa Ibro, irin waƙoƙin da yake hawa muryar ka ne. To ya ake kake kwatanta irin wannan muryar su zo daidai da irin muryarsa, wanda a wannan lokacin ma shi in ba fa kai ma kai waƙar ba baya ma hawanta?
Gaskiya ne, saboda ai abin da yasa idan ba ni waƙa ba baya hawa, da a lokacin sai aka fara masa shashin tun waƙoƙi na yarinta da kuma kalmomi na yarinta a ciki, sai yake ganin cewa to idan za a yi mai ko kuma wani shakiyanci da iskanci haka, sai ya rinka ganin ya za a yi a rinka ɓata mai suna da irin wannan waƙoƙin, sai ya ji ba zai iya hawa ba. Shine sai yake ce idan aka waƙa sai ya tambaye ni, ni na yi? To idan ni ne sai in ce mai ni ne, in ba ni ne ba in ce masa gaskiya ba ni ne ba. In kuma mai waƙar ya zo ya ce mini shi ne ya waƙa kaza, dan Allah ko da Ibro zai magana, sai in ce eh, yaro na ne yayi. Idan kuma na ji ya ce da gyara a ciki, sai in ce wa yaron to ya zo da waƙar mu gyara. Sai ya zo da waƙar, sai in ce masa to gyara kaza, gyara kaza. To haka muka dinga yi.
Ma wani gudunmawa
Eh, to sai ya ringa hawa. To a ƙarshe ma ji da kansa ya ringa cewa da Allah ya rinka masa waƙa wanda zan rinka mai salatin Annabi a ciki ko kuma in rinka mai zikiri. To a ƙarshen waƙoƙinsa na ƙarshe ƙarshe zaka ji ai duk zaka ji da salatin, saboda yana so ina dan tsarma masa shi, ina jin daɗin sa, sai shi ina so in rinka masa duk waƙarsa. To sai na ci gaba da yi masa din.
Hakika kowa ya san cewa Alhaji Rabilu Musa masoyin manzo sallallahu Fa'idar soyayya tun a nan duniya.
Wannan haka yake, sallallahu alaihi wasallam. Kwarai kuwa.
Muna fatan a lahiran ma zai gani.
Alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Sadi, masu kallon mu za su so a ce ka dan jarraba musu irin waɗannan murya da yanda kake rikida nan da nan sai ka koma irin sa ɗin. Kaga shi yanzu a bayyane zaka ga yana da sanyi, amma a fagen acting zaka ga yana da zafi.
Kazar kazar ba.
Eh, kazar kazar. To shin Sadi, yau da gobe kana zura masa ido ne ka ga yanda yake rayuwa, koko shi ma dai irin wannan baiwa ne da Allah ya baka kawai sai ka ɗauka sai ka ɗora kuma ya zo daidai?
Kawai ina yin muryarsa, amma kuma ina kwatanta irin yanda yake yi, ina so ta fitan min yanda nake so, saboda su ba su idan misalin zan yi a fili, zan yi misalin sai in ce zan hau kan stage in yi muryar Ibro. To idan ban irin wannan abin da Ibro yake yi ba, ya murɗe ɗin nan, ya rinka caccanja fuska ɗin nan, ina zazzara ido da sauransu, to shi ba zai burge mai kallon ba. Amma idan kana yi kana yage bakin nan kana abin, sai ka ga shi dan kallon mai kallon abin yana burge shi. Misali dai kamar yanzu mu yi kamar amshi yanzu waƙa yaban Annabi zaki ta Ibrahim Kiyama, kamar waƙar da nake cewa:
Manzo ɗan Aminatu ɗan Abdalla tudun dafawa, manzo ɗan Aminatu ɗan Abdalla Ya Rabbana ka daɗan ilhama dan yau da kai nake farawa.
tudun dafawa.
Allah ɗan Aminatu ɗan Abdalla Sarkin sarautar da ya yi halitta buwayi kafi ƙarfin kowa.
tudun dafawa.
Allah ɗan Aminatu.
Dan Abdullahi.
Tudun dafawa.
Wayi gagara a misalta wanda da kai nake farawa. Allah na ne nake dan Abdullahi.
Na dafawa.
Kun ji farkon da ba shi da farko, kun ji ƙarshen da bai sharewa.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tudun dafawa.
Ka gani?
Ikon Allah. Masu kallo da masu sauraron mu, ni kaina a nan an nishaɗantar da ni, duk da dai na saba ina ta marzawa kai, wato harka da kashi na da daɗi. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Eh, duk da kuɗin ruwa ce.
Eh,
Ruwa ce. Ka bani ma da za ka Ai na riga na faɗa mutane.
Ai mu ba za mu yi rowa. Ba za mu yi rowa a harkar annabi ba.
To yanzu me yasa baka mun liƙi ba? A kai haƙuri, baka bani, in ka bani ba nan dama da shi.
Eh, ai abin da nake duba ba cash ɗin ne, kaga su kenan fa naira 50.
Eh, ka gani ya sa ƙananan ya ɗauko. Wallahi ƙananan ito wani ko ba na karɓi waɗannan ba.
Shi kenan. Allah ya ƙara kusanci.
Saboda annabi.
Sadi Sidi Sharifai, wani saƙo za ka aika ga irin yara ƙananu masu tasowa har su cimma irin gacin da suka ci saboda kuka ci, saboda sun gajiya, kun gajiya, kun ga yau?
Ni saƙon da yake turawa a koda yaushe shine mutum ibi iyayen shi.
Masha Allah, shine.
Kar ya yi wasa da uwa da uba.
Masha Allah.
Sannan ibi abin da malamansa suka koyar da shi. Tarbiyya. Tarbiyya tana zuwa ne a cikin yin aikin kama za a rinka jin daga harshenka, daga mu'amalarka, duk wannan za a rinka ganewa. To ka yi amfani da tarbiyyarka da ka samu a gurin iyaye da malamanka.
Masha Allah.
Sannan kuma ka riƙe wa annabi soyayyarsa yanda yake cewa a so shi, to soyayyar tasa shine ka yi masa salati, sannan kuma ka rinka kwatanta abubuwan da za ka iya kwatantawa wanda manzon Allah ya koyar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya yi wannan, to ya samu kansa a duniya kuma zai samu kansa a lahira. A duniya zai ji gaba ɗaya wahala ya sha.
Allahu akbar. Allah ya
Duk wanda ya riƙe wannan, Allah ya sa mu dace.
Allah ya samu Sallallahu alaihi
A riƙe salatin annabi, jama'a. Kar a yi wasa da salatin annabi. Ba ina faɗa ba ne dan wai ina yi ko kuma a'a dan a ce ina yi. Ko da yake shi ma salatin annabi, in ji wasu malamai suka ce ai ko da riya kake yin shi sai Allah baka lada ko.
Allah.
To wannan nake so ku gane, ba da riya nake faɗa muku ba, ni na san daɗin abin ne. Daɗin abin na sani kuma na ga amfanin sa a kaina, kuma ina kan ganin amfanin abin ma a yanzu haka.
Masha Allah.
Shine dalilin da yasa duk a lokacin da zan magana zan ce a riƙe salatin annabi, ni na san amfanin sa.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya ji na faɗa ya san me nake nufi.
Haka ne.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Amin, Allah ya ƙara wa annabi
Amin, dan muƙamin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
To kun ji da kaɗan daga cikin bakin ainihin jaddaje kan ma'aiki Alhaji Sadi Sidi Sharifai a wannan shiri namu da muka kwararo. Alhaji Sadi Sidi Sharifai, masu kallo za su so su ji, saboda kana da masoya masu yawa a faɗin duniya, wani saƙo za ka aika wanda shine na ƙarshe zuwa gare su?
Ba gashi saƙon ba, na ce ayi wa annabi salati, ai ba zan fice wannan ɓangaren ba.
Allahu
A riƙe salatin annabi, abu iyaye, abu iyaye, a riƙe salatin annabi.
Wajibi.
Ƙarshe dai shi ne salatin annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. In ka iya wannan, in baka iya wannan, in ko da shi da ba kowa ya iya wannan. Idan kuma kana ganin akwai wanda zaka yi wanda yafi wannan, salatin nari ne, a'a salatul fatihi ce, a'a jauhara ce, da sauran su, gashi nan salatai da yawa.
Gaskiya ne.
Ɗauki wanda kake ganin zaka yi, ɗauki wani adadi kace kullum sai na yi wa annabi zan kwanta wannan adadi.
Masha Allah.
Sai na yi 1000, a'a ko sai na yi 5,000, a'a ko sai na yi 10,000, abin da kake ganin zaka iya.
Masha Allah.
Abin da kake ganin zaka iya, ɗauki wannan ka riƙe, ka ga ikon Allah da kai da rayuwarka da zaka yi da ƴaƴanka da zaka haifa, ka ga yaya rayuwarsu za ta kasance. Wallahi in ka bar su sai Allah ya kula da su. Wallahi su ma bayan su, dalilin wannan salatin da kai annabi, su ma bayan su ma, bayan bayan su ma sai Allah ya kula da su wallahi. Ba kai ba, ba ƴaƴanka ba. Allah ya sa mu dace.
Ni kaina na ƙaru da wannan ainihin fatawa daga Alhaji Sadi Sidi Sharifai, kuma insha Allah na tabbata masu kallon shirin a karaɗa sun karu. Mun gode Alhaji Sadi Sidi Sharifai da wannan karɓar mu hannu bibbiyu da a karaɗa ya zo ya karaɗo ya tsindumo maka kana cikin ganiyar aiki. Allah ya ƙara soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala rasulir rahmati.
Sallah.
Allahumma salli ala shafi'ul ummati.
Sallah.
Allahumma salli ala khassan lihiyati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidi bin Abdullah. Zanje.